Sunana Hafizu Ahmad Suleiman daga Kano Municipal. Ina zaune a unguwar Sharaɗa.
Na'am, ko me aka zo yi wannan gida na jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a daidai wannan lokacin?
Mun zo gidan jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne don tantance mu a matsayin waɗanda mai girma ya ba da damar mahaddata Alƙur'ani su zo su kawo sunayensu. Akwai tallafi da za a yi musu na ci gaba da karatu zuwa ƙasashen waje.
Na'am.
Wannan shine makasudin zuwan mu nan gurin.
Kai ma ka zo domin a tantance ka matsayinka na mahaddacin Alƙur'ani.
Ni ma na zo domin a tantance ni a matsayina na wanda Allah ya sa ina daga cikin mahaddata Alƙur'ani, la fakhra.
Na'am. Za mu ɗan so mu ɗan ji kaɗan daga cikin ayar Alƙur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص. لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط. ولئن ذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى.
Allahu akbar. Jazakallahu khairan.
فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونعى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض.
Jazakallahu khairan.
قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد.
Muna godiya, Allah saka alkhairi.
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنها الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم. ألا إنه بكل شيء محيط. سورة شوري مكية وهي 50 آية.
Jazakallahu khairan. A daidai wannan lokacin na san mai kallo da sauraro zai dan so ya dan ji kaɗan daga cikin ayar da ke ɗan nishaɗantuwa ko kana cikin baƙin ciki ko farin ciki wadda kake jin daɗin karanta ta.
Gaskiya ne. Daga cikin ayoyin da nake matuƙar jin daɗi idan ina karanta su akwai Suratul Kahfi.
Na'am.
Sannan akwai Suratul Isra.
Na'am.
Wannan ina nishaɗantuwa da karanta wannan surorin.
Na'am, za mu ji cikin Suratul Isra aya guda biyu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Na'am, muna godiya, Allah saka alkhairi. Da ƙarshe, wannan sako gare ka ga shi kansa mai wannan gida da ke Miller Road, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a daidai wannan lokacin?
Saƙon da nake da shi ga Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine Allah Ubangiji ya sakanka masa da mafificiyar aljanna, ita ce aljanna Firdausi.
Na'am.
Sannan muna kyautata zaton cewar mai girma jagora, dukkaninmu da muka taru a nan babu wanda za a jefar.
Na'am.
Kowa ya zo nan gurin in dai ya ci sikirinin, in Allah ya amince mana kyautata wa jagora zaton cewar sai burin mu ya cika daga nan har zuwa kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yawa, wannan abu da ya ɗauka abu ne mai kyau, Wanda da muna ganin cewar an jefar da ɓangaren Alƙur'ani, kawai sai 'yan boko ake ɗauka suke tafiya ƙasashen waje suke karatu. To a yanzu jagora ya nuna wa duniya cewar shi ma ahalin Alƙur'ani ne, saboda ya yi kishin Alƙur'ani, ya gayyato mahaddata Alƙur'ani su zo a tantance su, don su ma yadda ake tura 'ya'yan kowa zuwa ƙasashen waje su ma a tura su, domin su ma 'yan jihar Kano ne. Wannan shine sako na zuwa ga jagora.
Muna godiya, Allah saka alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya bada sa'a.
Wannan gwamnati kuma Ubangiji Allah ka tabbatar da ita. Muna nan muna addu'a ba dare ba rana, Ubangiji Allah ya karya mahassada akan wannan gwamnati. Shi kuma Ubangiji Allah kai masa president 2027 insha Allah.